Dausayin shirya na 21. Inda ɗan adam zai ji tsoron shiga wuta ranar tashin alƙiyama kamar yadda yake tsoron talauci a nan duniya, da ya shiga aljanna. Domin ko da yaushe za ka same shi yana aiki tuƙuru wajen ganin ya kuɓuta daga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Dausayin shirya na 22. Yi ƙoƙari ka sadar da zumunci ko da kuwa kai an yanke maka wannan zumuncin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafi soyuwan ayyuka a wurin Allah su ne imani da Allah sannan sadar da zumunci. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 166. Dausayin shirya na 23. Al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya yi rahama a gare sa, yana cewa ban taɓa kallon wani abu da idona ba, ko in yi furuci da wata kalma, ko in damƙi wani abu da hannayena, ko in taka da ƙafana in je zuwa ga wani abu, face sai na yi tunanin shin wannan abun da zan aikata biyayya ne ga Allah ko saɓon Allah ne? Idan na tabbatar biyayya ne ga Allah, sai in aikata. Idan kuma saɓon Allah ne, sai in kame. A duba littafin Alkalimut Tayyib. Dausayin shirya na 24. Kar ka damu kanka da abin da mutane suke faɗi game da kai na yabo ko zargi. Babban abin da ya kamata ka mayar da hankali a kansa shine ya za a yi zuciyarka da aikinka su zamto kana yi ne domin Allah, ta yanda za su kasance maka guziri a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba face wanda ya zo ma Allah ta'ala da zuciya kubutacciya. Dausayin shirya na 25. Kakka zauna tare da mutane da suke biye ma son zuciyansu, domin zama da irin wannan mutane yana lalata zuciya, ya mayar da ita mara kyau. Abul Jauza'i, Allah ta'ala ya yi masa rahama, yana cewa in zauna tare da aladu shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da in zauna tare da mutum mai son zuciya. In zauna tare da aladu shi ya fi soyuwa a gare ni akan in zauna da mutane masu son zuciya.